أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan wato ainihin marece na Talata, a daren Laraba kenan, daren 29 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yau shekara 1446. Kamar yadda ɗan uwa Malam Rashid Almudir ya gabatarwa da cewa wannan muhadara ce da aka shirya ta domin bayani akan ilimi da falalashi da kuma wasu shawarwari da kuma wanke wasu shubuhohi wanda wasu suke ainihin wato yaɗawa, wanda alal haƙiƙa waɗannan shubuhat abubuwa ne wanda suke wato ainihin awa'iq ne, katangogi ne da ganuwa waɗanda suke hana ɗalibin ilimi kaiwa inda ake so ya kai. Abinda ni zan yi magana a kai shine abin da ya shafi shi ilimi da falalashi da wasu daga cikin hanyoyi da suke taimaka ma ɗalibi wajen neman ilimi. Idan muka ce ilimi, muna magana da yaren shari'a, muna nufin ilimi na addini, ilimin da zai ainihin wato kusantar da kai zuwa ga Allah, ilimin da zai sanya maka jin tsoron Allah, ilimin da zai zamanto maka sababin samun rahmar Allah, ilimi da zai zamanto maka ajiya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da kake nema ka samu tsira a duniyarka da lahirarka cikin neman wannan ilimi da girmama shi da karantar da shi. Wanda ilimi na addini, kamar yadda muka sani, wajibi ne neman shi akan kowane musulmi, domin dai baya yiwuwa a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala face sai da ilimi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wahayin da aka fara yi mushi ba a mai wahayin yi sallah ko yi azumi ba, sai da aka fara mai da wahayin ka yi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan shine abinda aka ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama wahayi a karan fari, da shi ya karin kumallo, da shi ya karya, cewa ka yi karatu. Da haka mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ta ilimi, al'umma ce ta karatu. Daga cikin wato mumayyizat da wannan al'umma take da shi ko mumayyazat, abin da ke bambanta ta da sauran al'ummu shine a kasancewar duk abin da wannan al'umma za ta yi a bisa ilimi. Al'alama Ibn Hazm al-Zahiri ya ambaci wannan daga cikin khususiyat na wannan al'umma. Allah ya keɓance mu da ilimi, koyon shi da karantar da shi. Neman ilimin nan, kamar yadda muka ji, ainihin wajibi ne, domin manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi.
Hadithi na Ibn Majah, wanda wannan hadithi ya tabbata. Al'allama Abu Umar Ibn Abdul Barr a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi ya kawo hanyoyi daban-daban da wannan hadisin ya zo da shi. In ban manta ba ma babi ya kulla mishi na musamman a farko-farkon wannan littafi, cewa neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Sannan ya ambaci a maganganun malamai akan me ake nufi da cewa farilla ne akan kowane musulmi. Magana da tafi kusa shine ana nufin duk wani ilimi wanda zai ainihin wato zamanto maka dole sai da shi zaka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ilimin wajibi ne a kanka. Wasu malamai suka ce ilimi wanda ya shafi halin da kake ciki ko zaka shiga, shine suke cewa ilmul hal. Az-Zarnuji a cikin at-ta'lim, ta'limul muta'allim tariqat ta'allum, yake cewa afdalul ilm ilmul hal. Mafificin ilimi shine ka san ilimin halin da kake ciki. Dan kasuwa ne kai, ka san yadda shari'a ta tsara kasuwanci da siye da siyarwa. Manomi ne kai, ka san yadda shari'a ta yi tsari cikin abin da ya shafi amfanin gona da zakkarsu da sauransu. Makiyayi ne kai, dan wato aiki kake yi na albashi ko wani abu makamancin haka. Aure ne za ka yi, balaguro ne za ka yi, ko me za ka yi, ka san me hukuncin Allah a ciki. Shine ma'anar maganar Abdurrahman Al-Akhdari, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta ga baligi mai hankali ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikinsa. Kaga nan da ya ce an yaf'ala fi'lan, wannan nakira ce, wato ainihin fi siyaqi ايش؟ ولا يحل له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه، في سياق الشرط تفيد العموم. Daka kowane kalan aiki ne za ka yi, ka san meye dokar Allah a cikinsa. Musulmi baya yin abu gaba gadi. Abdul Jabbar su irinsu ne suke ya fito yawo gaba gadi ko? An ce gaba gadi ba umarni ba hani ba, to kaga musulmi shi ba haka yake ba. Mumini duk abin da zai yi a rayuwa sai ya bincika ya Allah ya ce a yi, ya manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Wanda kuma wanda ya samu alhazzul aufar a cikin wannan gaba su ne ahli sunna wal jama'a. Ka faɗa da babbar murya, ahli sunna ne kaɗai ko me zai yi sai ya san meye dalili a kai. Duk fatawar da zai yi sai ya ɗaure ta da hujja, imma min Allah wa imma an rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To saboda haka duk ilimin da ya kasance zai alakanta ka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan ilimin wajibi ne a kanka. Kaga yanzu koyan Alkur'ani mai girma, ka iya karatun shi, wannan wajibi ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da ainihin wato karanta shi, ya yi umarni da aiki da shi, ya yi umarni da yin tadabburin shi. Kagan baka san ma'anar shi ba, baka iya karatun shi ba, ya za a yi ka yi tadabburin shi? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Sanin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wajibi ne, da gwargwadon yanda zaka gyara ibadunka, tsarki, alwala, sallah, ko kafin nan mu fara da aqida da tauhidi. Ka san Allah subhanahu wa ta'ala, ka san wato aqida ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, ka san manhajin magabata gurin mu'amalantar nassi na Alqur'ani da sunna. Wannan wajibi ne a kanka kafin a tafi zuwa wani abu, domin shi tauhidi shine a karan fari, shine addinin da Allah ta'ala ya haɗa dukkanin annabawa a kan shi, kamar yadda ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min duni rahmani alihatan yu'badun. Da faɗin shi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Dukkan annabawa suna kira zuwa ga tauhidi, amma abin da ya shafi A sauran dokoki na shari'a na furu'a, kowa da irin shari'a shi da Allah ta'ala ya bashi. Kowa da irin shari'a shi da Allah ya bashi, amma tauhidi da aqida ɗaya ne min khalqi Adama alaihi salam ila qiyamis sa'a. Ba sa canzawa, ba a samun nasku a cikinsu, ba a samun nasikh da mansukh, ba a samun goge wani abu a ciki. Tauhida da aqida ɗaya ce. Aqida ta mala'iku ita ce aqida ta annabawa, ita ce aqida ta sahabbai, ita ce aqida duk ta wani mutumin kirki. Amma fannoni na ilimi da ainihin nau'uka na ibadu waɗanda suke na furu'a, waɗannan kowane annabi da yanda Allah ta'ala ya umarce shi da gwargwadon yanda hikimar Allah ta tsara yanda za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To da ka sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine ilmu tauhid da aqida wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita, da sanin manhaji yanda za a mu'amalanci nassin Qur'ani da sunna. Wannan wajibi ne a karan fari ga duk wani musulmi, domin awwalu wajibin alal mukallafi shine ilmu tauhidi wal aqida. Farkon wajibi akan bawa baligi mai hankali ya san tauhidi, ya san aqida. Kuma ba wai sai ya zama baligin ba za a koya mishi, tun yana ƙarami za a dasa mai tauhidi da aqida a cikin zuciyar shi. Ku duba Luqmanul Hakim lokacin da yake ma ɗan shi nasiha, yaro ne ƙarami. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Yaro ƙarami yake ce mai karkai shirka da Allah, lalle shirka wato ainihin zalunci ne mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama shi ma haka yake mawa kana su Abdullahi ibn Abbas umarni da tauhidi da aqida suna yara ƙananu, kamar yadda ya tabbata cikin Tirmidhi, hadisin Ibn Abbas ya ce na kasance wata rana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a saman wani abun hawa, ya ce min: ya gulam, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, واعلم أن الأمة إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Kaga yana yaro ƙarami yake dasa mishi tauhidi da aqida a cikin zuciyar shi. Da haka kafin kowane motsi a fara karantar da yaro tauhidi, a fara karantar da yaro aqida. Kuma wannan aikin malamai ne, ba su kaɗai ba, har da iyaye da wakilai. Uba ne kai koko a'a kai ne kake roƙon wannan yaro a matsayinka na ƙanin mahaifin shi ko wan mahaifin shi ko ƙanin mahaifiyar shi ko wani abu makamancin haka, farkon abin da za ka ɗaura shi a kai tauhidi da ingantacciyar aƙida. Domin idan baka koya mishi wannan ba, kana ganin cewa ai yaro ne, a saman titi sai a koya mai shirka da bautar wani Allah. Kaga kuma kai sai ka tashi da wannan zunubin domin sakacinka ne. Da haka ilimi na ibada zai biyo baya, sanin yanda ake tsarki, yanda ake sallah, yanda ake azumi, da abubuwan da suke kewaye da waɗannan ibadu na rukunai da sharuɗa da ainihin wajibai da mustahabbai da abubuwan da suke makruhai da abubuwan da suke adabu ne na yin waɗannan ibadun, da gwargwadon yanda ibada za ta zama makabuliya da izinin Allah. Wajibi ne kowane musulmi ya san wannan. Amma akwai wasu tafasil, akwai wasu wato mas'aloli waɗanda suke masu zurfi, ba a cewa wajibi ne kowane mutum ko kowane ɗalibi sai ya san wannan, ma'ana kowane musulmi a ce sai ya san wannan. Tunda kai ɗan kasuwa ne, ka tare ma musulunci gefen kasuwanci, amma dai ka san yadda za ka yi ibada. Ba lalle sai ka san daqa'iqul masail, wasu matsaloli masu zurfi waɗanda galibi sai cikin fatawa ma kake jin su. To irin wannan sai a bar wa malamai. Da haka a irin wannan matsalolin sai ka ja bakinka kai shiru. Rahimallahu mra'an Arafa qadra nafsihi. Allah ji kan mutumin da ya san matsayin shi. Zaga wani shi shishigi gare shi, komi sai ya ce sai ya yi magana. To wani abin ya fi ƙarfinka, wani kayan sai amali, sai a bar masu malam su.
Su ne za su iya warware wannan matsala. To saboda haka sanin abin da yake wajibi ne a kanka na ibada, wannan shi ake nufi da cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Amma akwai wasu abubuwa waɗanda su kuma za su zama fardu kifaya, akwai wanda za su zama wato mustahabbat ne ma ba wajibi ba ne ba. To amma abin da yake kan kowa shine ibadar da dai ka san wani ba zai ɗauke maka ita ba, to sanin yanda za a yi ta ma ba wanda zai ɗauke maka. Haka dole a duk matsayin da kake ko fannin da kake, ta ɓangaren kasuwanci ko noma ko kiwo ko kaza, to ka samu wani lokaci da za ka dinga zuwa kana koyan addininka, kana koyan yanda za ka bauta ma Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Haka wannan bayani akan shi hukuncin neman ilimi kenan. Sannan ilimi yana da ainihin falala, bal ma iya cewa babu abin da ya kai ilimi falala in ba ainihin wato tauhidi da aqida ba. Duk abin da ka sani a wato ainihin na wata sifa ko wata bajinta ko wata baiwa, zaka ga cewa ɗan adam ya haɗu da wasu dabbobi a cikinta, kamar yadda Zarnuji ya yi bayani a farko-farkon ainihin wato ta'alimin shi, cewa yanzu in ka ɗauki kyauta, ɗan adam ba za ka kai zakara iya kyauta ba, yana haƙura ya ainihin tono ya ba ma wa sauran kaji da 'yan tsaki su ci. In ka ɗauki shaja'a da jarumta da ƙarfi, ba za ka kai irin su zaki ba. In ka ɗauki wayau, ba za ka kai irin su dila ba, mai shan ruwa da ainihin wato bindinsa, saboda makar wani ya zo ya kama shi. Kowace sifa da ka sani da ɗan adam yake da ita ta jibilla, ta ɗabi'a, to za ka tarda akwai wasu daga cikin dabbobi ma wanda sun fi shi wannan ko kuma suna daidai da shi cikin wannan sifa. Hali guda ne ɗan adam ya bambanta da sauran wato dabbobi kuma ya bambanta da sauran mutane da shi, shine ilimi. Amma ana nufin ilimin da yake yana haɗe da ikhlasi, yana haɗe da ainihin bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wasu baituka da ake jingina ma wa Sayyiduna Ali, kamar yadda Ibnu Abdulbar ya ce da yawa daga cikin malamai ya ji suna rera waɗannan baitukan suna cewa Sayyiduna Ali yayi, amma da dama daga cikin muhaqqiquna suna cewa wani ne wanda sunan shi ya kama da na Sayyiduna Ali, shi ma sunan shi Ali ibn Abi Talib, amma shi Alqirawani ne, ba Sayyiduna Ali da muka sani Ibn Abi Talib ainihin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, inda yake cewa annasu min jihatil asli akfa'u abuhum adamun wal ummu hawwa'u wa in yakul lahum min aslihim hasabun yufakhiruna bihi fatin wal ma'u. Yace mutane a asalinsu in asali za a duba duk ɗaya ne, babu wani fifiko da wani yake da shi akan wani. Babansu Annabi Adam, mamansu na Hawwa'u. Yace in akwai wani abu da ɗan adam zai yi ma wani alfahari da shi, shine taɓo da ruwa wanda da su aka halicci baban shi Annabi Adam alaihi salam. Shine yake cewa mal fadlu illa li ahli ilmi innahum ala al-huda liman yastahdi adillahu. Ba wanda yake da falala cikin mutane sai masu ilimi, saboda su ne waɗanda suka kasance wato masu nuna wa mutane hanyoyi na shiriya. Su ne masu nuna wa mutane hanyoyi na shiriya. Cewa qimatu wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u. Darajar kowa shine abin da ya iya, abin da ya ƙware a kan shi. Jahilai ya ce dama adawa suke yi da masu ilimi. Ba komai ya jawo ba shine jahilan da bai iya haƙura da matsayin da Allah ya ajiye shi ba, yana kai kanshi matsayi irin na malamai, to sai hassada ta shiga ciki da ƙiyayya. Har ka gama yana kore abin da yake ma'alumun min addini bi darura, saboda kawai ƙiyayya da yake da shi akan wani malami dan ya faɗi abin da shi bai isa ya faɗi irin shi ba. Domin ka san al'insanu aduwwu ma jahila. To saboda haka wannan ya nuna falala ta ainihin wato ilimi da ɗan adam yake samu. Malamai suna bayani kan falalar ilimi suke cewa hatta a cikin dabbobi Allah bai haɗa wadda take da wani ƙwarewa akan wadda bata sani ba. Domin kaga dai kamar yadda malamai na fiqh suke bayani, a dabbobin da ake farauta da su kamar kare misali, idan aka sake su da bismillah suka je suka kamo wata dabba ta farauta, idan wannan karen an koya mishi farauta ya kamo wannan zoman ko barewar za a ci, ko da a ce wannan dabbar ta mutu a bakin shi. Ina fata an gane. Amma idan karen ba a koyar da shi ba, bai iya ba, kawai hazar ne ya je ya kamo, To wannan ba za a ci ba, in ka ci ka ci mushi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato yi bayani cikin suratul ma'ida. To saboda haka kaga cikin karnuka, ko mu ce cikin dabbobi, an nuna mai ilimi sama yake da wanda ba shi da ilimi, ina ga cikin mutane. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Allah yana tambayan masu hankali, wai dan Allah da wanda ya sani da wanda bai sani ba ɗaya ne? Kaga ka tabbatar ba ɗaya ba ne. Wanda in aka zo mai da wata matsala nan da nan sai ya rikice, ya gigice, ya rasa me zai ce, da wanda za a ce mai me hukuncin kaza, dandanan yayi muqaddima, ka ji ruwan ayoyi da hadisai, kai ka san sawun ba ɗaya ba ne. Saboda haka shi mai ilimi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka shi akan wanda ba shi da ilimi. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ya bayyana cewa babu mai jin tsoron Allah jin tsoro na gaskiya sai mai ilimi. Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai masu jin tsoron Allah daga cikin bayi su ne masu ilimi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida, ya yadda da shaidar wato ainihin da malamai suka yi mishi bayan annabawa akan wahdaniyar shi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kaga yadda Allah ya yadda da cewa ya ba da shaida a karan kanshi cewa ba wanda ya cancanta a bauta ma wase shi. Mala'iku su ma sun yadda. Kaga wannan al'alamul ulawi, duniyar sama da aka zo ƙasa ba wanda aka ɗauka sai malamai, amma annabawa ai su ne iyayen malaman ko? Fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama innama warrathu al-ilma faman akhadha bihi akhadha bi hadhin wafir. Annabawa ba su bar gadon dinari ko dirhami ba, duk abin da suka bari sadaka yake zama, amma sun bar gadon ilimi. Wanda ya koyi ilimin nan ya iya shi, to ya samu rabo mai girma cikin gadon annabawa. Ya isa daraja ga malamai su kasance warathatul anbiya, su ne magada annabawa, su ne waɗanda suke raba gardama a cikin shari'ar Allah. Allah ya yarda da su su yi hukunci a cikin abin da ya ainihin wato shige wa mutane duhu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Walau radduhu ila Allah wa ila rasul, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil ilmi minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To kaga Allah ya yi umarni da idan an samu mushkila a koma gurin malamai, su ne za su raba gardama, su ne za su wato ainihin yi fatawa, su yi bayani. Kuma Allah ya yarda da ainihin bayanin da za su yi in bai fita daga shari'ar shi da ya aiko annabawan shi da ita ba. Kaga wannan falala ce mai girma ga ma'abota ilimi. Ɗalibin da yake neman ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya da cewa a girmama shi, kamar yadda hadisai suka tabbata cikin Musnadul Imami Ahmad da Sunan da kuma littattafai da suke bayani kan ilimi kamar Aljami' li Akhlaqir Rawi na Al-Khatib da Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Ibnu Abdul Barr da wasan shi. Sahabbai suna ce musu marhaban bi wasiyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo neman ilimi sai sahabbai su ce madalla mara balale da wanda annabi ya yi mana wasiya da mu kula da shi. Ɗalibin da ya fito neman ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal mala'ikata latad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlubu. Ɗalibi in ya fito neman ilimi, mala'iku suna shimfiɗa mai fuka-fukinsu yana takawa saboda me? Saboda yarda da abin da ya fito nema. Wannan ɗalibin kenan. To ina ga malami shi kuma? Shi malami Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi wa ainihin wato komi yana roƙa mawa malami gafara, hatta alhitan fi jawfil bahr, hatta kifayen da suke cikin ruwa suna roƙa wa malami gafara saboda falalar shi akan ainihin wato sauran mutane. Me ya bashi wannan falala shine abin da yake ɗauke da shi na ilimi, abin da ainihin wato Allah ya sanar da shi na ilimi, inda shi ilimi kyauta ce daga Allah. Wa innahu ladhu ilmin lima 'allamnahu walakin aktharan nas la yash'urun. Kaga ya ce ma'abocin ilimi ne shi Annabi Yaqub daga abin da muka sanar da shi na ilimi, tunda shi ilimin na Allah ne, yana bayar da shi ga wanda ya ga dama. Malamai suke cewa na daga cikin babbar falala da daraja ta ilimi wanda ba abin da zai wato zai yi ainihin gaba da gaba da shi, shine da Allah ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙarin ilimi.
Ba a taɓa ce mai ya nemi ƙarin dukiya ko ƙarin lafiya ko ƙarin ‘ya'ya ko wani abu makamancin haka ba, amma ya ce mai wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya Allah ka ƙara mun ilimi. A daidai wannan gabar inda akwai abin da ya fi ilimi da sai ainihin wato a ce ya roƙe shi. Haka ilimi ya fi komi daga cikin ni'ima da Allah ta'ala yake ba wa mutum bayan ni'ima ta imani. Saboda haka wajibi ne gare ka ya kai ɗalibin ilimi, na farko ka san bai wannan da Allah ta'ala ya yi maka falala ce daga Allah, kar kai wasa da ita. Idan kai wasa da ita kaga baka gode ma wa wannan ni'imar tashi ba. In ko kai ka ki gode wa ni'imar Allah, to ni'imar za ta zama wabali a kanka, za ta zama ainihin wato musiba a kanka. Annabi Sulaiman alaihi salam a lokacin da aka kawo mai gadan nan na Malikatu Saba, wannan mutumin ma'abocin ilimi da ya karanta wasu kalmomi na jinjina da girmamawa ga Allah, sai ga gadon ya zo gaban Annabi Sulaimana da kyaftawar ido. Lokacin falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Yace wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Zaka idan Allah ya ma ni'ima yana so ka gode ma wannan ni'ima. Na daga cikin gode ma ni'ima ta ilimi shine yin aiki da shi, wanda wajibi ne akan ka in ka yi karatu wato kai aiki da shi. Domin fa'idar ilimin babba shine a ga tasirin ilimin a jikinka. In ka yi karatun ka yi ainihin wato aiki da shi. Kamar yadda a ainihin wato mai iya magana yake cewa idza ma lam yufidka al-ilmu khaira fa khairun minhu an law qad jahilta. Wato al'albiri yake cewa idan ilimi bai fa'idantar da kai da alkhairi ba, to gwara ma a ce baka koye shi ba. Ilimi mai amfani shine wanda zai koya maka tsoron Allah, wanda zai sa ka nisanci saban Allah. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yana cewa laysa al-ilmu ma hufiza, al-ilmu ma nafa'a. Abinda aka haddace ba shine ilimi da ake, wato ba shine manufa a cikin karatun ba, ba wai kar ai haddab ba, amma dan ka iya ka haddace ba shikenan ka tsira ba, har sai ilimin yayi amfani. Daga cikin amfanin shine kai aiki da shi, sa'an nan ka karantar da wannan ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace ka da shi. Kamar yanda wato ainihin Ibnu Abdul Wahhab a cikin al-Usulu Thalatha ya kawo waɗannan a usul guda huɗu, cewa i'lam rahimakallah annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masaila. Waɗannan mas'aloli guda huɗu wajibi ne ka san su, kai aiki da su. Yace na farko al-ilm, ilimi shine wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu rasulihi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Sannan na biyu shine al'amalu bihi, aiki da ilimin, bayan ka koya kai aiki da shi. Sannan na uku ad-da'watu ilayhi, kira zuwa gare shi. Ba wai ka yi karatun kuma ka taskance shi ya zama baka karantar da shi, baka yaɗa shi, baka kira zuwa gare shi ba. Domin dai shi wannan ilimin da Allah ya baka alkhairi ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika har sai ya soma ɗan uwan shi abin da yake soma kanshi. Yanda Allah ya taimake ka ya albarkace ka da wannan ilimin, to kar kai ƙasa a gwiwa gurin yaɗa shi da karantar da shi. Kuma wannan ilimi da zaka koya ka yi aiki da shi, ka karantar da shi, duka zaka yi a bisa tsarin magabata, a bisa yanda manzo sallallahu alaihi wasallama ya tarbiyyanci sahabban shi, a bisa yanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tarbiyyanci ɗalibansu daga cikin tabi'ai. Shine a koyi ilimin nan dan Allah, sannan a karantar da shi dan Allah. Ikhlasi a cikin neman ilimi wajibi ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya koyi wani ilimi wanda ake neman shi dan neman yardar Allah, dan neman fuskar Allah, amma bai neme shi ba sai dan ya dinga gasa da malamai, sai dan ya dinga ainihin gardama da jahilai, sai dan ya dinga wato jawo wa hankalin mutane da fuskokin mutane zuwa gare shi, shi dai burin shi a zo gurin shi, ka aje gurin kowa karatu, wato yana neman ilimin dan neman suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ko kanshin aljanna ba zai ji ba. Haka ana neman ilimin dan Allah ne. Duk wannan falala da darajar da ake faɗa ta ilimi, amma akwai haɗari mai girma da ake jihe wa ɗalibin ilimi tsoron faɗawa ciki, shine yin riya ko sum'a a cikin karatun shi da neman ilimin shi. Shi yasa galibin malamai in suna magana kan falalar ilimi suna ƙayyadewa da ikhlasi.
Kamar yadda aka ruwaito daga Imam Shafi'i yake cewa talabul ilm idza saluhat fihi an-niyyatu la yuqaranu bi shay. Neman ilimi in dai niyya ta wanku da kyakkyawan niyya mutum yake, ba a haɗa falalar shi da wani abu, amma sai an wanke zuciya, sai an yi dan Allah. Hakan nan gurin karantar da ilimin sai ka yi dan Allah. Kar ka dinga yi dan a ce a ai wane ba dai ilimi ba, ai wane ba dai bayani ba, ai wane ba dai sanin hadisi ba, ai wane kaza. Ana jiye ma tsoron fadawa cikin musiba mai girma ranar alkiyama. Domin hadisin Bukhari, riwaya ta Abu Huraira radiyallahu anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon wanda za a zafafa wutar jahannama da su mutum huɗu ne. Na farko cikinsu ya ambaci wanda ya koyi ilimi yana karantar da shi, amma dan a ce fulanun qari, ai wani Alaramma ne, ai wani malami ne, ai wani kaza ne, sai a zo da shi ranar alkiyama. Allah ya ce na baka ilimi, na sanar da kai alkur'ani, na sanar da kai kaza, dan wa ka koya kuma dan wa kake karantarwa? Sai ya ce dan kai ya Allah. Allah ya ce mai kazabta, ƙarya kake. Wanda ko Allah ya ƙaryata shi ba wanda ya isa ya gazgatar da shi. Kayi ne dan a ce wane malami ne, dan a ce wane kaza ne, to waɗanda kai dan su ka je su biya ka. Kaga wane mutum? Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa yana ta kanshi a ranar, wake ta kai. Daka ka daure ka dage ka yi kanka karatun tanatsu. Duk inda ka san shaidan yana shigo maka, ka roƙi kariya daga Ubangiji, ka ɗau matakai na ainihin wato daƙile wannan waswasi na shaidan. Domin dai ilimin nan ibada ne, yanda ka san sallah kana yi don ka samu lada kuma ba wani ne zai biya ka ba, hakan nan shi ma ilimi da karantar da shi. Wani zai ce a to ustazai masu karantarwa ana musu albashi. A'a, wannan ba zai ci karo da ikhlasin ka ban Allah ya tsare ka. Domin dai biya akan wato ainihin karantar da ilimi yana da asali a shari'a. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa ahaqqu ma ta'khuduna alaihi ajran kitabullah, aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Abin da yafi dacewa ku amsa wato wata la'ada akan shi shine karantar da littafin Allah. Kai hatta ruqya ma akwai asali kai a biya ka. Domin su hadisin Abu Sa'id al-Khudri sun yi ruqya ga wani sarki da suka je garin aka ki saukar su, kunama ta harbe shi, aka ce ko kuna da wani magani? Abu Sa'id, wata riwaya ta ce shi ɗin ne ya yi ruqya, ya ce akwai amma sai an biya mu. Aka ba su garken awaki, ya karanta mai Fatiha ya warke. Da suka dawo Annabi sallallahu alaihi ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, me sanar da kai dama ta waraka ce. Wato kaga kamar wato tabbatarwa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mushi. To saboda haka ka samu ikhlasi a cikin neman iliminka da karantarwarka, sannan ka ɗabi'antu da wasu kyawawan ɗabi'u, ka koyi wasu kyawawan halaye na malamai na farko. Domin a yanzu galibi za ga ana sukar ɗaliban ilimi da wasu ɗabi'u wanda ba su dace ba, kuma wani lokaci haka nan ne su suke ba da kayi, sai bango ya tsage kadangare ke samun ƙofar shiga. Wato ka kasance mai tawadu'u a cikin neman iliminka. Da dama yanzu yara matasa ya ga ya ɗan fara karatun Bukhari, ya fara karatun kaza, sai ka ga wani har yana raina malaman shi, wani yana raina uwayen shi, wani tun da kanin baban shi jahili ne jira yake sai dai shi ya kawo mai ziyara, shi ba zai je ya gaida shi ba tun da shi malami ne. Wa ya gaya maka? Duk malintarka dai ai baka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk rawanin da ka nada na ilimi bai naɗi irin na mai gida sallallahu alaihi wasallam ba. Amma annabi yakan je ziyara, yakan je ya duba ƴan uwan shi da tsofaffin matan nan da suka riƙe shi suka shayar da shi, yana yawan zuwa ya gaishe su. To da ka ilimi ya koya maka tarbiyya, ilimi ya koya maka ladabi da biyayya, ya koya maka kankantar da kai. Ai dama haka suke cewa shi ilimi sanda kake fara shi a lokacin sai ka dinga jin kafi kowa, da ka dan fara zurfi sai ka gano fa akwai aiki. To in tafiya ta yi tafiya sai ka ga fa ba abin da ka sani. To saboda haka kar ilimi ya sa ka raina mutane waɗanda suke da asbaƙiyya a kanka cikin karatu, kila su suka karantar da kai ko a bisa tamhidinsu da shimfiɗar da suka yi ne ka taso kake karatun ko kake karantarwa, kar ka dinga musu kallon banza, kar ka dinga raina su. Wannan kuma bai hana ainihin wato yin nasiha ko yin gyara ga wanda ya kuskure ba. Magabata kowa ya kuskure a cikin ilimi suna mai gyara, lakin billati hiya ahsan. Wani ka san salo ne bai da shi na yin bayani. Duk da kai malami in ka tabbatar kuskure kai, wani ya zo ya maka gyara, ko da kai a ganinka ya kauce ma hanyar Ladabi a gurin yin gyaran, amma ka kalli maksadin shi, ka kalli abin da ya jawo ya yi maka wannan gyaran, kuma ka kalli girman abin da ake magana a kan shi. A gurin sai ka haƙura da naka girman, sai ka ɗauki girman shari'a ka ɗaura a kan naka. In ya so shi kuma daga baya a iya mai nasiha a ce to kuma ba haka ake yi ba, domin akwai hanya ita ma da ake mawa malamai gyara. Mun jarabtu galibi da raina malamai da aibanta su, kai ba ma cikin ɗaliban ilimin ba, wani ƙududin jahili ne, dindikwalin jahili. Kasan dindikwali, kaga shi bai da ƙofa ta gaba ko ta baya, wato jahili ne ta gaba, jahili ne ta baya, ba a rabu ba boko. Amma kuma sai kaga yana zagin malamai, sai kaga ya raina malamai na sunna, sai ga yana wulakantar da su. To me yin haka yau da gobe ta nuna cewa baya cin nasara a rayuwa. Ibnu Asakir rahimahullah, akwai wata magana shi wadda take shahararriya gurin ɗaliban ilimi, yake cewa luhumul ulama masmumatun wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'lumatun. Naman malami guba gare shi, ba wai naman shi na mai jini da tsoka ba. Cin naman malami da aibanta shi yana jawo maka matsala. Ya ce haka al'adar Allah take gurin wulakantar da mutumin da ke cin mutuncin malami. Al-Wusabi a cikin Nasihatu Tullab ila Iqtinasil Ilmi bil Adab, har sai da yayi guluwi ya wuce iyaka gurin martani wa masu cin wato cin mutuncin malamai, yake cewa man tarahu mutliqan lisana li shaykhihi fa ummuhu khawwana, wa in takun mufattishan an sababi wajadtahu li'illatin fi nasabi. Shi wanda kaga ya saki harshe akan malamin shi yana cin mutuncin shi, ya ce to uwar shi khawwana ce, mayaudariya ce. Gane ku? A gani sai ya tsallake wanda ya yi laifin aka tafi wala taziru waziratun wizra ukhra. Wasu baituka na Mutanabbi su suka ja shi ya kai zuwa ga haka. To amma dai babu shakka, kamar yadda Ibnu Asakir ya ambata, mai cin mutuncin malamai da cin ainihin naman su, Allah ta'ala sai yakan ɗauki fansa akan wannan mutumin tun yana raye a duniya. Tunda dai Allah ne ya ce su ne masu jin tsoron shi, kaga su ne waliyai kenan. Shi kuma dama ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah yana ainihin kare muminai daga duk wata jarabawa da za su fada ciki. Duk wanda ya nufe su da sharri sai Allah ya karya shi. Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harb. Saboda haka ɗalibin ilimi, ka zama mai gaskiya, ka zama mai riƙon amana, ka zama mai adalci, ka zama mai ƙanƙantar da kai, ka kasance mai amana ta ilimi a cikin abin da zaka karantar ko abin da zaka koya ko bayanin da zaka yi ko fatawar da zaka yi. Ka sani cewa kai fa wani tauƙi'i ne kake yi akan shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yasa Ibn al-Qayyim ya rubuta littafin shi I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. Al-muwaqqi'ina su suke sami kashe a madadin Ubangiji, domin lokacin da kace halal ne ko kace haram ne, musulmi a fahimtar shi Allah ne ya haramta ko Allah ya ainihin halatta, domin ba wanda ke riƙe da damar halatta ko haramtawa sai ubangijin talikai. To saboda haka kar atifa ta jaka, ai ma tambaya ka lura alhajin nan yana dan baka zakka, sai ka karkata ka dan gyara mushi yanda yan bid'a suke yi. Kar ka yi haka, ka faɗi gaskiya komai ɗacinta. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Arzikinka yana gurin Ubangiji. Sa'annan kar tsoro ya sa ka kasa faɗin gaskiya, ka zama cikin bayin Allah na ƙwarai waɗanda wato ainihin la ta'khudhuhum fillahi lawmatu la'im, wanda zargin mai zargi baya hana su yin bayani kan addinin Allah. Ka zama jarumi a cikin yaɗa sunna, ka zama jarumi a gurin faɗin gaskiya. Shi yasa wato matsala ta huɗu a cikin wancan bayanin na Ibnu Abdul Wahhab ya ce was-sabru 'ala al-adha fihi, yin haƙuri game da cutar wadda ke cikin neman ilimi da yaɗa shi. Gurin neman ilimi zaka haɗu da cutarwa, ma'ana zaka cutu, zaka sha wuya, domin shi ilimi saboda girman shi da falalar shi ba a samun shi cikin ruwan sanyi. Duk abu mai daraja a duniya zaka ga ba a samun shi cikin wasa, ba a samun shi da sauƙi, sai an yi gwagwarmaya. Likullin ila sha'awil ula harakatu, lakin azizun fir rijali thabatu. Arzikin duniya da mulkin duniya ma sai an yi tataɓurza ake samun shi, ballantana ilimin da zai alakanta ka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sai kaga wasu kafin a je ko ina sai kaga ba su kai labari ba, sai kaga sun saki tafarkin, domin da sun ɗauka daɗi za su ji.
A karan fari sai ka sha wuya. Ka duba sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani kunci ne ba su gani ba, wani kalan tashin hankali ne ba su gani ba wurin ya raya wannan addinin da ɗaukaka shi, kuma ta hanyar ilimi da karantar da shi da kare shi, kare addinin da ilimi ko kare addinin da makami, duka sai an sha wuya, duka sai an sha wuya. Shine ainihin wato al-Imam Shafi'i, kamar da wasu suke jingina baitin zuwa gare shi, yake cewa man lam yadhuq dhulla ta'allumi sa'atan tajarra'a, man lam yadhuq dhulla ta'allumi sa'atan tajarra'a ka'sal jahli tula hayati. Duk wanda ya ce ba zai jure ma wa kaskanci ko wahala ta neman ilimi na ɗan lokaci ba, to lalle zai ta kwankwadar kaskancin rayuwa tsawon rayuwar shi. Duk da cewa zullu nan da ya ce ba yana nufin ka kaskantar da kanka gurin wani saboda abin duniya ba. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhaka minka an-naqsu fi ad-din. Wastarziq Allah mimma fi khaza'inihi fa inna rizqaka bayna al-kafi wan nun. Karka wulakantar da kanka, ka ainihin sarayantar da wannan ilimin dan wani abin duniya. Abin duniya mai karewa ne. Ka nemi abin da ke gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ya zamanto kana da kwaɗayi a cikin neman iliminka da karantarwarka. Kar ya zamanto kana da hange har a gano ka da haka. Ka zama mai iffa, ka zama mai kamewa, ka yi haƙuri. Duk yanda tsanani ya yi tsanani, sauƙi yana nan tafa da izinin Allah. Sayuftahu babun idza sudda bab, na'am, wa tahunu al-umuru si'ab. Duk yanda abu yayi tsanani, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ka mai da lamarinka zuwa ga Allah, kar ka kaskantar da kanka dan kwaɗayi. Akwai wasu baituka na shahama na al-Imam Shafi'i da yake cewa wato ainihin la dhullul hayati wa alamul mamati kullan ra'aynahu ta'man wa bila, fa in kana la budda ihdahuma fa mashiyan ila al-maut mashiyan jamila. A wani gurin yake cewa in ishtu falastu a'damu quta wa in mittu falastu a'damu qabra, himmati himmatul muluki wa nafsi nafsu hurrin tara al-madallata kufra. Haka kar ka sake ka yadda da kaskanci da wulakanci daga gurin wani a matsayinka na ɗalibin ilimi, a matsayinka na mai karantarwa. 'Yan gargajiya sun zuba mana da mutunci a da. Suka su ne sadakar 7, su ne sadakar 40, su ne zanen suna, su ne da kunne na wata ran na ji wasu sun taho suna ta faɗa wai an je zanen suna, kuɗin da aka ba maroƙa ma ya fi nasu, ya fi na malamai. To kaga wannan ai kaskanci ne, su suka zubar da darajar ilimin, sai Allah ta'ala ya wulakantar da su. Na daga cikin abin da zai taimake ka gurin kare kanka daga wannan kaskancin, ka nemi sana'a. Muna karanta tarajum na malamai, musamman malaman hadisi, sai ka ji wani bujimin malami an ce annajjar, kafinta ne, minizar ko. Ka ji wani bujimin malami an ce alhaddad, makeri ne. Wani bujimin malami attajir, albazzaz, alkaza. Ka nemi wata sana'a, fa innar rijala yu'rafuna bi asma'ihim. A san ka, a san cinikinka. Kar ka dogara da kawai wato malam nakuna nakuna, Allah ya baku mu samu. Wai malamai ko almajirai sai Allah ya baku mu samu, wannan da ne, an gane ko. Fa qul kana dha dahran taqadama ahduhu, an riga an wuce wannan lokacin. Malami kai gwagwarmaya gurin neman arziki, shine bulga da ake faɗa cikin baitukan nan da ake jingina ma Shafi'i ko Abu Hanifa ko Sayyidina Ali, an dai ta saɓani cewa ala lan tanala al-ilma illa bi sittati sa'umbika an majmu'iha bi bayani dhaka'in wa hirsin wa istibarin wa bulghatin wa irshadi ustadin wa tuli zamani. Kaga bulga ya zama kana da guziri a cikin neman iliminka. Kai yanzu hatta littafi da zaka siya ma yana buƙatar guziri. Zaka ka dage ka nema, kar ka kasance mai matarciyar zuciya. Babu lokaci da za mu tsawaita, duk da dai bayanan yanda na so su fito dai Allah ya sa Allah ghalib wannan kufir da aka yi da sauransu, amma dai ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.